Aibu ga Isa da su Musa, lallai shi aka baiwa ceto ya abu biya daga na Muhammadu. Cikakken
Abun Allahu kafi kowa, annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. To ku ‘yan maka ku buɗe baki, ku yi amshin nan domin ma'aiki. Allah wanda duk ya buɗe baki, idan ya je za ya kwanta ka sada shi da Ahmadu. Ya annabi Muhammadu, ko da sunan ka baya kiranka, dan uwana ka nazari da kanka. A Alƙur'ani guri huɗu ya kira shi da Muhammadu. Ya annabi Muhammadu. Na san ai babu mai musu ne, domin shi ɗan Muhammad a taƙaice, ala Muhammadin duk aya ce, Muhammadin Rasulillah ƙarshe a kiran Muhammadu. Ya annabi Muhammadu. Sunansa sallah take gwadawa, alifun shi ne tana tsayawa, haƙur kuɗumi mun sujjadawa, dalin shi ne zaman tafiya ka rubuta Ahmadu. Annabi Muhammadu. Shi ne kaka gurin tagwaye, mai farkon suna mun jaye, sunansa ne a jikin kowaye.
Muhammad ne kyan fuska ran gada ɗau.
Wajen ta Khadija, Muhammadu mai kyan fuska ran gada ɗau.
Da sunan Allah Ibrahim ni zan tuba.
Ran gada ɗau.
Ne zan jo ga habibi babun umma.
Ran gada ɗau.
Ni ne mukutari Muhammad ne kyan fuska ran gada ɗau.
Wajen ta Khadija, Muhammadu mai kyan fuska ran gada ɗau.
Wani Rahmanu sarki na ka da ɗaya da himma.
Ran gada ɗau.
Ka bani fasaha in wata cikin ilhama.
Ran gada ɗau.
Dubin karati ya Allah ka haɗa da salama.
Ran gada ɗau.
Karanta mun Muhammad mahaifin umma.
Ran gada ɗau.
A gaida sahabbai da yi kuma gare ku na ƙara.
Ran gada ɗau. Wajen ta Khadija, Muhammadu mai kyan fuska ran gada ɗau.
Salamu alaikum dangi na yaban zan soma.
Ran gada ɗau.
Ɗaukokin manzo zan ba ku kuɗi su ku kama.
Ran gada ɗau.
Ku gane kyawu dukkan kyawu kun sai goma ran gada ɗau.
Wajen ta Khadija, Muhammadu mai kyan fuska ran gada ɗau.
Sai kyakkyawa ne annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah sarkin jinƙaina, kai na sa abokan lamurana, taimakon shiga aikina da nake wa babba mai babba. Rabi don matsayin ka dan darajar
Ya sarki ya burge da dan hikima ya baka Baban Fatima, Rasul baban Fatima Zahra, kakan Umama Tahira, Umama Tahira, mai ruwan salsabi da kausara, salsabi da kausara, shayar da mu habibi wani zamba. Baban Fatima, ɗahir madahura a gaida kai, ta a gaida kai, banda Allah babu gaba da kai, ai babu gaba da kai, duka halittu na kai. Da za ka cika da kai a gaban ka ba sa daga kansu ba. Baban Fatima, duk halittu ai ba su kai ka ba. Dukan halittu ai ba su kai ka ba, har da mala'iku ban bar su ba. Su ma ban bar su ba, a annabawa kai ne kan gaba. Shi kai ne kan gaba, babu gaban ka in ba rabu ba. Baban Fatima, babu gaban ka in ba rabu na da alfarma, su suka ba da komai ba, sai ya tabbata mafi girma musulunci addinin Allah. Annabi sai ya kai da ke hange a zuciya kai da ke bege, dole ne a haɗin dage kunya da bege. Sannan kuma ga babanmu a gurin akwai kakanmu Malam Sadi baban Allah. Bara na fara da babanmu garkuwan nan a gurinmu Sharifu Rabi sarkinmu shugaban mawaƙar Rasulullah. Sannan gaishe da kakanmu Malam Sadi maharinmu ɗan masoyin mai waye shi da Rasulullah. Kuma ga Hajji Nasir ɗan tata Abdulhamid mai himta ba shakka ya ƙasaita a yabon Muhammad Rasulullah. Bara na biyo farwaita Jamilu ne can ba shakka bahari ko kuwa in ce cikin mawa. Baba Kabir tela na ka dan baba gaishe kawa masu rasu. Lallai amin na gaishe ka dan na kira ka ka zo ka ƙara da bakin ka sannan Usman bawan Allah ya Allah karaya mana talakanu kan sai Rasulullah. Ya rabu Allah karaya shi da
Ubangiji Allah gare ka
Lokaci ne wanda Baiwa masoyan mu kowa ƙaramar hukumar Nasarawa kace ba ka so.
Kai ne ka gaji har
Balle ka
Mai daraja
Masu
yaran kai ga wanda
Amin.